Mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun kai wani harin bazata a matatan man Saudi Arabia. Dakarun Houthis na Yemen sun kai harin ne a Saudi Arabia jim kaɗan bayan da ƙasar Saudi Arabia ta sanya hannu a yarjejeniyar tsaro da ta yi tsakanin ƙasar Pakistan da Turkiyya. Ƙasar Saudiya ta yi wannan ne domin ta samu kariya daga hare-haren da mayaƙan Houthis da Iran suke kaiwa a cikin Saudi Arabia. Duk da sanya hannu da aka yi tsakanin Turkiyya, Pakistan da Saudi Arabia na a kare ƙasar Saudiya, mayaƙan Houthis da suke Yemen sun tayar da missile masu gudun walƙiya da jirage mara matuƙa suka kai hari wa Saudiya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira ga ƙasashen mambobin BRICS da suka haɗa da Brazil, China, Rasha, India da South Africa da sauran ƙasashe kamar Iran da su mai da hankali wurin ƙera jirage mara matuƙa, ganin irin haɗarinsu a yaƙi. Ƙasar Iran ta bayyana cewa yarjejeniyar da ƙasar Saudi Arabia ta samu hannu ta tsaro da ƙasar Turkiyya da Pakistan ba zai iya tsare ƙasar ta Saudi Arabia ba. Jami'an Iran sun bayyana haka ne a daidai lokacin da yarima mai jiran gadon Saudi Arabia Muhammad bin Salman, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif suka sanya wata yarjejeniyar haɗaka ta tsaro tsakanin ƙasashe guda uku. Wannan ya biyo bayan da hare-haren da mayaƙan Houthis na Yemen suke kaiwa a cikin Saudi Arabia. Ƙasar Iran ta gargaɗi Amerika da Isra'ila kan sake kai masu hari. Majalisar Kolin Tsaro ta ƙasar Iran ta bayyana cewa ba za ta buɗe mashigin Hormuz ba har sai ƙasar Amerika ta daina yin katsalandan akan harkar mashigin Hormuz. Iran ta buƙaci ƙasar Amerika da ta daina tsoma baki a kan harkar gudanar da mashigin Hormuz. Sojojin Iran sun bayyana cewa za a buɗe mashigin Hormuz ne idan ƙasar Amerika ta janye shingen da ta sama sojojin Iran da jirage masu dakon kaya da suke zuwa Iran ko fita daga ƙasar ta Iran, tare da fitar da kuɗin da aka daskare a bankunan duniya na Iran. Ali Namuda daga Najeriya. Ƙasar Rasha tana kira ga mambobin ƙasashen BRICS da suka hada da Brazil, Rasha, India, China, South Africa da sauran membobi da suka hada da Iran, Nigeria, Ethiopia, UAE, Algeria da Saudi Arabia cewa da ƙasashen su mai da hankali wurin kera makamai mara matuƙa kamar drones. Ƙasar Rasha ce kan gaba wurin kera makamai marasa matuƙa kamar Shahed drones da take kerawa tana saida ma ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha tana sayan Shahed drones ga kamfanin kera drones na Iran. Tun bayan da Shahed drones suka nuna haɗarinsu a duniya, ƙasar Iran ta mai da hankali wurin kera makamai masu gudun walƙiya. Ƙasar Iran ta gargaɗi ƙasar Saudiyya cewa haɗaka da za ta yi da Turkiyya da Pakistan ba zai ba ta tsaro ba, bayan da mayaƙan Houthis daga Yemen suka ci gaba da kai hari a cikin Saudi Arabia. Ƙasar Iran ta gargaɗi ƙasashen Larabawa cewa duk wani hari da ƙasar Amerika ko Isra'ila za su kai wa Iran zai haifar da martanin gaggawa da martanin ramuwar gayya ga kadarorin ƙasar Amerika da suke a yankin na Gabas ta Tsakiya. Sojojin Iran sun bayyana haka ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake barazanar kai hari a makamashi da kadarorin Iran. Iran ta siya makamai masu sauko da jiragen yaƙi daga ƙasar China. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana cewa ƙasar Rasha tana halba makamai masu gudun walƙiya suna shiga a cikin Ukraine.